Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa man walahum min as-sahabati wat-tabi'in ila yawmiddin. Al'ummar musulmai na duniya, barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya. Alhamdulillah, masha Allah, alhamdulillah, masha Allah. Amma ba'adu, bayan dukkanin wata gaisuwa da salati ga 'yan uwa, zan yi wani jawabi wanda nake insha Allahu ina kyautata zaton wannan jawabin nawa zai ƙara haska wa 'yan uwa wata mas'ala ne mai matuƙar mahimmanci da ya kamata dukkanin wani mabiyin Maulana Amirul Wa'izina kuma masoyi ga wannan tafiya tamu mai albarka, Mujamma'u Ashabul Kafi wa Raqimi, da ya yi haƙuri ya bani aron lokacin shi, ya bibiye ni, ya saurari wannan jawabi da zan yi, wanda wannan jawabi da zan yi zai ƙara haskaka mana cewa lallai wannan tafiya tamu mai albarka babu abin da take buƙata illa mai kishinta, kuma kishi da ma'anar kishi. Duk inda kake, ka san waye kai, ka san waye shugabanka, ka san me son ka, sannan ka san maƙiyinka. Wannan jawabi da zan yi ba wai raddi ne zan yi ga wani ba a cikinmu, a'a, dukkanin wani abu da ya gabata ya riga ya gabata. Game da ma'ana dai wannan jawabin da zan, duk wanda ya ji shi kar ya alakanta shi da shauran jawabai da na yi a baya da shauransu. A'a, wannan zan yi shi direct ne, kuma duniya gabaki ɗaya zan yi wa wannan jawabin. Na zaɓi in yi shi ne saboda in ƙara haskaka wa ‘yan uwa wani abu da ya kamata su dawo da hankulansu, su tsaya su nutsu sosai, wanda idan suka nutsu za su ƙara fahimtar al'amura sosai. Kamar yadda aka sani, wannan maganar da zan yi, zan yi ta ne direct game da abin da ya shafi mas'ala ta Dr. Ahmad BUK. Wannan bawan Allah da Allah ya kawo ƙarshen rayuwarsa a wannan lokaci, wanda ba mu san yaushe ya mutu ba dai, an yi jana'izar ran Juma'a. Wanda wannan rasuwa tashi ta kawo hargitsi a tsakanin kafawa wajen cewa wai shin a iya yi masa addu'a ta alkhairi cewa Allah ya ji kanshi ko ba za a yi ba. Wasu suka tafi akan aya haka, wasu kuma suka tafi akan la'antar shi da tsine masa da kuma mayar masa da aniyarsa da ya mana. Wasu kuma suka tafi akan cewa a'a, ƙa'idar da malamai suka ce wa man yamut wa lam yatub an wuzrihi fawwid jami'i amrihi li rabbih, wanda wannan shine ni matsayina akan wancan bigire guda uku. Ni wannan shine matsayina kuma na yi jawabi a kai. To amma wannan jawabin da zan yi yanzu kusan ba shi da alaƙa da dukkanin waɗancan abubuwan duka. Wannan jawabi ne da zan yi shi mai zaman kansa. A ‘yan uwa sun yi maganganu a cikin tattaunawa da aka yi cewa wai Dr. Ahmad BUK menene alaƙar shi da mu? Me yasa wasu daga cikin mutanenmu suka kausasa murya a game da shi? Me yasa? Ƙiyayya ce, ko sabida yana ba wahabi, ko kuma sabida muna saɓanin ɗariƙanci da wahabiyanci da shi? Wasu da yawa ba su gane ba. Kowa ya sani irin zaluncin da aka yi wa malaminmu a Kano, tare da haɗin kan dukkanin wasu malamai da suke cikin wannan gari, mafi yawancinsu, illa nadiran, wanda kuma Idan zalunci ya faru a gari ko yake shirin faruwa, duk wanda ya yi shiru har wannan zaluncin ya faru, bal har aka cutar da wani, yana da ikon ya yi magana. Musamman magana shi tana da tasiri, bai magana ba, ko da baya cikin tim ɗin, amma bai magana ba, to ya taimaka wa zalunci. Kuma an ce as-sukutu ridan. Sanda aka yi ijma'i, akwai ijma'i sukuti, malaman waɗanda suka san menene usulul fiqh sun san haka. Akwai ijma'i sukuti wanda ko baka fito ka furta bakinka ba, idan aka yi wani abu kai shiru ka kalla, to kana cikin waɗanda suka yarda, domin as-sukutu ridan ne. Wannan ina yin shi ne game da duk wani uzuri da za a ba wani mutum a Kano ko wani shehi da aka cutar da mu, aka yi wa malamin mu ƙazafi, ya shiru bai fito ya ƙalubalanta ba saboda tsoron wani samani da yake tsoro ko wata rayuwarsa da yake tsoro. To, shi Dr. Ahmad BUK wani matsayi yake a cikin wannan abu da ya faru a jihar Kano na zaluntar al'ummar musulmai na duniya, na ɗora masoyan Allah da annabi akan keken ɓera suka zalunci bawan Allah, wanda har yau wasu ba su fahimta ba. Waye shi? To na sha faɗa cewa Dr. Ahmad BUK, wanda ya sani Kano ta shirya za a yi muƙabala tsakanin Malam Abdul Jabbar da malamai domin a tantance tsaba da tsakuwa, wanda kowa ya sani an faɗa, an sa lokaci, an faɗi duk abin da za a yi, wanda duk wanda ya saurari wannan ƙawa'id da aka sa ya san cewa an tasan ma'adalci. To, me yasa daga baya malamai suka ringa soke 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 kar a yi wannan zaman? Me yasa? To sirrin abin da yasa duk malamai suka ringa soke soke kai a wannan zaman shine Dr. Ahmad BUK zai bayyana da bakinsa. Kuma a nan sirri zai fito cewa idan an ce ba za a zauna da Malam Abdul a yi muƙabala da shi tsakanin shi da malamai ba, to me za a yi? To me za a yi kenan? To wannan shawarar za a ji ta fita ne daga bakin Dr. Ahmad BUK. Wani irin kalar yanayin zama ya kamata da aiwa Malam Abdul? Za a zauna da shi ne a yi muƙabala da shi, ya kawo hujja ya kare kansa. A an aka kama wata hujja da bai gamsu da ita ba, ya ƙalubale, shi ma ya kawo hujjar shi, a yi hujjatayya kamar yadda Allah ya ce ku zo da hujjar ku in kun kasance masu gaskiya. Haka ɗin da aka faɗa, shin a shi Dr. Ahmad BUK me ya ra'ayin shi akai? Ya yadda ai haka ko ku a'a? Da suka ce kar ai haka, me suka ce a kawo? To ina tabbata muku Ahmad BUK shi ne tabbatar wa da duniya cewa idan aka zauna da Malam Abdul aka yi muƙabala da shi ta Allah da Annabi, haka ɗin ba gyara ba ne. Ba gyara ba ne. Ya ce abin da yake gyara shi ne Malam Abdul a tuhumi Malam Abdul kar a ba shi dama ya kafa hujja. A'a, a tuhume shi, a ce masa ka ce kaza, a yi masa tuhuma da ba za ta ba shi damar samun ‘yanci ba. Wanda na zaɓi in danna wa al'umma domin su saurare shi a cikin maganganun shi gabaki ɗaya me yake faɗa. Don haka zan danna wa ‘yan uwa su ji abin da dakta yake faɗa a cikin maganganun shi. Shin Dr. Ahmad BUK, an ce za a zauna da Malam Abdul Jabbar a yi muƙabala da shi domin a tantance tsaba da tsakuwa. Shin menene ra'ayin shi a kai? Me ya faɗa? Ya ce kar a zauna da Malam Abdul Jabbar, ɗaukaka za a bashi. To, me ya kamata a yi? Bari ku ji abin da ya faɗa.
Akwai abin da an san ka ba zai magance maka shi ba. Sai ka bi hanyar da za ka magance abu, sai ka magance, amma baka bi hanyar da za ka magance abu sai ka kara rikita abu.
Fahimta? Shekaru kusan 20 da suka wuce, sai Yusuf Ali ya samu kai cikin wani hali, ya aka yi? Ya aka yi? Eh? Aka yi mai? Eh? Ya aka yi? Eh? Me? Suka yi me? Wannan zai suka me? Akwai bambanci da za a zauna da kai ana tuhumar ka da yin kaza. Za a zauna da kai, za a tattauna da kai, yana da cikakken yanci. Yana da cikakken yanci ya ce ban yadda da wani ba, amma ana tuhumar ka. Za a zo ba haka bane ba? Muna tuhumar ka da kaza da kaza da kaza da kaza. Ba shi da wani yanci sai dai kare kai.
To ‘yan uwa, kun ji abin da yake faɗa, cewa abin da ya kamata a yi wa Malam Abdul Jabbar shine a yi masa wai yanda aka yi wa Yusuf Ali. Sai ke tambayar su ya aka yi wa Yusuf Ali, sai suka ce zama aka yi da shi. To inda za ku san mutumin nan munafiki ne, yana so ya ce zama aka yi da shi, to wane irin zama? Ma'ana kenan, wani irin zama? Da bambanci tsakanin a zauna da kai a ce ana tuhumar ka, da cewa kuma a zauna da kai za a yi tattaunawa da kai. Kenan yana da ‘yanci, kenan ya ce bai yadda da wannan ba, ya yadda da wannan. A'a, sai dai a zauna da shi a ce ana tuhumarsa, sai dai ya kare kansa. To, me yasa wannan mutumin ya ƙi ya fito da matsalar gabaki ɗayanta? To, ai ishara ce yake, ishara ce yake, ai gara musu yake yi ga yanda ya kamata a yi. Wato aka bar shi yana da ‘yanci kenan, ya ce bai yadda da wannan ba, ya yadda da wannan. Amma me, a yi masa tsarin da ba yadda zai yi, ya ce bai yadda da wata hujja da aka kawo ba. Ma'ana kada a bashi wani ‘yanci da zai kafa hujja ko kuma ya sami ‘yancin karɓar hujjar da ta dace da wacce bata dace ba, a lazamta masa abin da aka ga dama. A lazamta masa abin da aka ga dama, wanda ‘yan uwa ku sake saurara Dr. Ahmad BUK ku ji.
Da yin kaza. Za a zauna da kai, za a tattauna. Eh? Ya aka yi? Eh? Me? Suka yi me? Wannan zai suka me? Akwai bambanci da za a zauna da kai ana tuhumar ka da yin kaza. Za a zauna da kai, za a tattauna da kai, yana da cikakken yanci. Yana da cikakken yanci ya ce ban yadda da wani ba, amma ana tuhumar ka. Za a zo ba haka bane ba? Muna tuhumar ka da kaza da kaza da kaza da kaza. Ba shi da wani yanci sai dai kare kai.
Ba shi da wani ‘yanci. Kun ji ta ko? Kun ji ta ƙarara ko? Ba shi da wani ‘yanci. In kuka lura za ku ga ɗalibansa da ya tambaye su cewa zaman da aka yi da Yusuf Ali, sai suka ce eh, zama aka yi da shi. Sai ce wani irin zama? Sai suka ce malamai ne suka tattauna da shi. Sai musu haka da hannu, a'a, a'a, a'a. Abin da yake nan cewa da bambanci tsakanin zama ana tuhumar ka Da kuma zama za a tattauna da kai, kana da ‘'yanci kenan. Ƙarshe ya fito da shi da ƙarara, kar a ba malam ‘'yanci. Ƙarara ƙarara ya fito da ita. Kuma ƙarshe ne ya fara ya ƙyalƙyale da dariya.
Yana cikakken yanci ya ce ban yadda da wani ba, amma ana tuhumar ka. Za a zo ba haka bane ba? Muna tuhumar ka da kaza da kaza da kaza da kaza. Ba shi da wani yanci sai dai kare kansa. La ilaha illallah. Yanzu mutum ɗaya a cikin malamai za su haɗu da shi a tattauna ne kenan aka yi mishi, an kaskantar da shi kenan ko an daga matsayin. Suna ganin abin kirki suke yi, wannan ya fito. Ne? Inna lillahi wa inna ilaihi. Ina hankula mutane ya tafi? Yusuf Ali zama aka yi ana tuhumar ka kayi kaza, ka ce kaza, ka ce kaza.
Kun ji ko abin da ya ce, mutum ɗaya malamai su zauna da shi. To wai ɗaukaka shi akai ko ka ƙasƙanta shi akai? Wato shi abin da Dr. Ahmad BUK yake magana a fahimtar shi, a nashi shawarar, shine a ƙasƙanta Malam Abdul Jabbar ba a ɗaukaka shi ba. Idan aka zauna da shi aka yi tattaunawa da shi kamar yadda ya ce kenan yana da ‘yanci. Amma me idan aka zaunar da shi aka hana shi ‘yanci kamar yadda ya faɗa, shi ne an ƙasƙanta shi. Kuma me kada a haɗa shi da malamai. Kun ji ko yana faɗa, yake dariya cewa wai ina hankalinsu yake, wannan tsarin da suka yi na zaman muƙabala a gidan sarki, ina hankalinsu yake? Wannan tsari ne na ɗaukaka malam, abin da ya kamata a ƙasƙanta shi. Abin da yake faɗa kenan. Ku ci gaba da sauraron sa.
Ba yadda mutum zai yi, amma za a shirya a zo a ja da kai, an daga matsayin. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ina hankula mutane ya tafi? Yusuf Ali zama aka yi ana tuhumar ka kayi kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. Ba yadda mutum zai yi, amma za a shirya a zo a ja da kai, an daga matsayin. Tunda ya isa shi kaɗai mutane malamai 10 ko 5 ko wane ne, kuma shi an zabo su. Na Allah ne wani irin shirme, wani irin shirme. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي.
Kuna ji tattaunawa da Malam Abdul da malamai kusan 10, kuma sai an zaɓo su. Ya ce wani irin shirme kenan. Wato kun gane waccan muƙabala da aka haɗa ta gidan sarki, ya ce shirme ce, manyan malamai har guda 10 sai an zaɓo su, shirme kenan, ina hankalinsu yake? To da haka ya kamata kafawa su sani, ai mu a duniya babu bala'i idan ka cire waɗannan malaman majan. Ai malaman majan sun sare ga baki ɗaya, tunaninsu ya kaɗa. Wannan munafikin mutumin shine ya farfaɗo da su. Wallahi tallahi duk abin da aka yi wa Malam Abdul da sunan muƙabala, wannan fikirar wannan mutumin ce. Kuma ku tsaya ku nutsu. Wannan maganar yana ba da ita ne a wajen karatunsa. Ya kuke zaton idan aka keɓe da shi? Ya kuke zaton idan ya koma ya gayyace su suka zo suka zauna, yake ba da shawarwarin da ya kamata a yi? Ya kuke zato? Wannan fa duniya yake, a gaban duniya yake faɗa. Saboda me? A lokacin yana ganin an kada giwar, zai fito ya faɗa abin da ya ga dama. Wannan kenan. Ya ƙara maimaita cewa in aka zauna da Malam Abdul Ɗaukaka za a sa masa. Wato wai ɗaukakar ba ma a Kano ba, a duniya gaba ɗaya. Wato shi hatta 'yan jaridu da suke ta yayaɗa maganganun yana ganin iya wannan ma wai ɗaukaka ce ake wa Malam Abdul. Wato abin da yake nunawa a ce shi kawai gaba ya zamana, wato wannan zaman ma da aka yi na rufe masallacin malam, malam yana gida, Dr. Ahmad BUK yana haskawa gwamnati, shi 'yan jaridu suna ta yaɗawa an yi kaza an yi kaza, shi yana ganin wannan ma ɗaukaka malam ake. Ai kamata ya ma kawai a ma'anar maganar shi a kashe malam ma duka zancen ya wuce, kar ya zamana ma 'yan jaridu suna faɗa. Ku saurare shi, ku ji abin da yake faɗa.
Matsaloli ne da ba matsaloli ne da za a bata lokaci a kansu ba, a tunanatawa a tunanata yan jaridu su ce ba a ji an yi kaza, mutum ya samu daraja da ɗaukaka kenan a duniya da ba ka zo ba. Matsalar sahabban mu Abu Hurairah ya shekara 50 60 ana wannan ya wa'ansu ne aka same su da su da mijin da Masar, su ne suke ta zage suke kuma manyan malamai su.
To kuna ji. Wato a bar malam a wannan lokacin fa da aka yi wannan kullan yana raye, 'yan jaridu ma har suna maganganu, yana ganin an ba shi ɗaukaka a duniya ma ba a Kano ba. A duniya ba a Kano. Ma'ana shi a lokacin abin da yake ba da shawarar ma a kawar da malam ma gaba ɗaya maganar ta wuce, yana cewa ba matsala ce da ya kamata ma a tsaya ana magana ba, a'a kawai aiki da cikawa kawai. Wato mutumin nan akwai sharri mai ƙarfi game da lafazin bakinsa. Wallahi wannan iya maganganun nan da ya yi ya fesar da sharri mai matuƙar bala'in yawa. Ɗan uwa, ku lura da maganganun da yake yi cewa ba matsala ce da za a ja ta ba, to matsala ce da za a yi ai maganin ta lokaci ɗaya ne kenan a kashe malam kawai. Saboda hatta 'yan jaridu da social media, WhatsApp, Facebook da ake ta wani maganganun, shi nan a wajen shi ɗaukaka malam ake a duniya ma wai ba a Kano ba. Sannan ya tafi yana maganar wani Abu Huraira. Abu Huraira.
Abu Huraira ce Abu Huraira rawiyatul Islam, wanda zai ma jisir kan Abu Huraira, wanda zai fi ji kan maruya da Abu Huraira, aka kare aka kare shi har aka gama babu wani abin da ya saura mishi. Sai a zo kuma yanzu ana bata lokaci akan Anas, akan Abu Huraira. Waye kama kafan Anas? Waye kama kafan Abu Huraira ba sai har ya ja da shi? Waye kai wane ne? Bata lokaci ne wallahi. Rashin albarka ne a cikin rayuwa, a cikin ilimi, a cikin mene, a cikin mene, a cikin mene.
To kuna ji maganar Abu Hurairah, maganar Anas, har a zo ana wani abu, ma'anar maganar shi kawai ai aiki da cikawa. Ai Abu Hurairah tuntuni aka kafa daktoci da wane ne suka yi bincike akan shi suka kare shi. Kaga kenan kare shi akai. Wato gwamnati ce, ba wai hujjatayya ce aka yi ta ilimi aka kare shi a ilimance ba. A'a, gwamnati ce kawai ta yi ƙarfa ƙarfa ta kafa daktoci suka yi bincike akan shi suka kare. Abu Hurairah kenan ke magana. To haka ni mutane suna ɓata lokacinsu game da waɗannan mutanen. Wannan mutumin sharri ne, bam ne, wanda duk waɗannan maganganun da ya a baya na ne akan kuma maganganunsa na gaba, wanda ya kira Malam Abdul da cewa sharrin Malam Abdul ya fi na coronavirus. Cewa wai gwamnati tana yaƙi da coronavirus, ta saki coronavirus ta zo ta yaƙi da Malam Abdul. Shi ya fi coronavirus. To haka duk wani mai zaton cewa wai wannan masharacin mutumin, wannan mutumin wai za mu tsaya kana ɓata, ai babu lumana game da shi, game da mutanen kaki. Ai mu fito mu mubaraza da shi ma, hayyan wa mayyitan ma wajibi ne a tare da mu, sai dai dan ba mu zama 'yan halak ba. Billahi azim. Bari ku ji kuma maganganunsa na gaba.
Ba Boko Haram, muka ba Boko Haram haƙuri, muka ba federal government haƙuri. Da an tafi akan haka matsalar da an gama da ita. Sai aka yi yanzu.
Zai zama yaki. To duk sa'an da mutum ya zo yana sai a duba take-take shi da yake nufi, me yake zai kai. Man qasa ma lam yarahu bi ma ra'a arahu ma yadu ilayhi ma la. Wannan take shi ƙarshe me zai zo ya faru? Zai tara yara, ya koya musu ta'addanci, ya bata musu aqida, ba imani, zuciya sosai, ba komai. Ya tara ya aiki kuma wani mataki na biyu, tara makamai. Da ya tara makamai kuma tara sai wanda ko wani ɗan siyasa yake in ya saba da kai zai samu zai maka komai. Ba haka ba ne ba? Ga yara ba koya musu imani ba, an raba su da imani, an tara su an raba su da imani, ba sa ganin girman kowa ba, san kowa ba, sai da kowa ba. Sannan ga makamai, sai me faru? Me ta tsine da biyu za ku ba mai ta tsine da biyu.
To kuna ji dai cewa abin da yake haska gwamnati, cewa wai a da lokacin Boko Haram sun yi ƙoƙari sun haska gwamnati bata fahimta ba. To da haka yanzu ma kamar wata Boko Haram ce yake suke nana suna haska gwamnati cewa yana tara mutane, yana tara matasa, ana koya musu a ta'addanci da raina mutane. Ana nan ana nan wataran sai tara makamai. Idan ka tara makamai, za ku je yana cewa ko da ɗan siyasa ne wani abu, ma'ana za a sai a farmas ko a yi masa wani abu. Kun ga nan ma'ana yana ishara ga 'yan siyasa ne cewa shi Malam Abdul Jabbar zai kai matakin da zai tara makamai da har 'yan siyasa zai yaƙe su. Wai ana nan ana nan sai a yi Mai Tatsine na biyu. Wato abin da yake haska gwamnati, Malam Abdul Jabbar Mai Tatsine ne na biyu. Mai Tatsine na biyu abin da yake haska gwamnati, ku ƙara sauraron shi ku ji.
Da ya tara makamai kuma tara sai wannan ko wani ɗan siyasa yake in ya saba da kai zai samu zai maka komai. Ba haka ba ne ba? Ga yara ba koya musu imani ba, an raba su da imani, an tara su an raba su da imani, ba sa ganin girman kowa ba, san kowa ba, sai da kowa ba. Sannan ga makamai, sai me ya faru? Me ta tsine da biyu ke za ku ba mai ta tsine da biyu. Sa'an nan masu mulki sun san corona na cutarwa.
Kuna ji, wato Malam Abdul Jabbar abin da yake gaya gwamnati Mai Tatsine ne na biyu, domin me matasan nan kaf da ya tara bai koya musu imani ba, bai koya musu tarbiyya ba, sannan ga makamai, sannan me ga makamai da aka tara. Sai Mai Tatsine na biyu. Waye Mai Tatsine na biyu? Malam. Saboda nake ganin wai ƴan uwa duk irin sharrin da mutumin nan ya yi mana ba su ji ba ne? To idan ba su ji ba, to ya zama wajibi a kansu su ji. Wanda ƙarshe da me yake jifan malam, coronavirus ta fi Malam Abdul Jabbar, abin da yake faɗa kenan.
Hada mutane, duk wanda ya ɗauki wannan hanya hana shi haɗuwa da mutane ake. Eh, ba shi da iko da zai haɗu da mutane ko su don duk inda ya samu dama zai ya zama abin da ke ba za a bari haɗu da mutane ba har abada, saboda ya danganci kuskuren da mutum ya yi. Akwai kuskure da za ka ce na tuba ranar, amma har abu ya danganci da shi an ci. Wallahi ko mutum ya ce ya daina, ƙarya yake.
Kuna ji dai ko abin da yake faɗa. Ma'ana Malam Abdul Jabbar virus ne. Virus ne bayan da da ya danganta shi da corona virus. Malam Abdul Jabbar virus ne, don haka kar a bar shi ko da mutum biyu ya yi mu'amala, saboda me duk inda ya zauna zai fesar da wannan virus ɗin, domin ya zama virus. Kun ga kenan kuka ɗauki duk ma'anar maganar shi shine kawai a halaka musu malam su zauna su rayu. A halaka musu malam su zauna su rayu. Wannan maganganun duk hukuma yake haskakawa. Ku ƙara saurara shi.
Ikon da zai haɗu da mutane ko su uku. Me ta tsine wa biyu kenan.
Za a koma kan tafi da sa'an nan masu mulki sun san corona da cutarwa, kana haɗa mutane. Duk wanda ya ɗauki wannan hanya, hana shi haɗuwa da mutane ake. Eh, ba shi da ikon da zai haɗu da mutane ko su uku, don duk inda ya samu dama zai ya zama abin da ke ya zama ba za a bari haɗu da mutane ba har abada, saboda ya danganci kuskuren da mutum ya yi. Akwai kuskuren da zaka ce na tuba na daina, amma har abu ya danganci da shi an ci, wallahi ko mutum ya ce ya daina, ƙarya yake. Tafiya kuma shi an ci ba abin da yake ciki sai da musulmai. Ya sa malamai da suka ce har Ibn Hazm sai da ce tun rayuwar addinin musulunci har zuwa yau ba inda aka samu shi'a sun je sun yi jihadi fatahi an samu arziki game da musulmi. Duk abin da suke ciki cutar da musulmi suke, saboda suna da killu, suna da cuta a cikin zuciyarsu. Tunda manzon Allah ya da suke da tsaron mulki Kisra, suna bautan wuta, suna bautan mene da menene. Da manzon Allah ya zo aka hana su wannan. Hakkin su abin da suke so su mai su dawo da shi. Duk abin da suke karya, ba abin da suka tsana kamar sunna, kamar Ahlus sunna, kamar masu sunna, masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba, akwai nuna na zato game.
To kuna ji abin da yake faɗa, cewa idan cuta, duk wata cuta ana cewa an tuba a daina, amma idan abu ya shafi shi an ci ba a tuba. In abu ya shafi shi an ci ba a tuba. Abin da yake faɗa kenan, ba a tuba. Don haka me kenan za a yi kenan? Ko mutum ya ce ya tuba, ƙarya yake. Domin me? Shi'a suna da hikidi a ransu game da musulunci, game da musulmai. Duk wannan maganar akan wa yake yin ta fa? Ɗan uwa, ku sani fa yana yin ta ne akan Malam Abdul Jabbar. Duk wannan maganganu Dr. Ahmad BUK yana yin su ne akan Malam Abdul Jabbar. To yanzu gashi nan ya rage naku. Wannan shine Dr. Ahmad BUK kwanan nan kenan game da wannan al'amari da ya ke cikinmu, wanda har yau Malam Abdul Jabbar yana tsare. Me ya kai shi ga haka? Shine amfani da aka yi da shawarwarin Dr. Ahmad BUK wajen kada a ba malam dama ya kare kansa. Wanda me ya kai ga Dr. Ahmad BUK ya ɗimauce, yake ganin idan aka ba malam dama aka yi muƙabala da malam kamar yadda addinin musulunci ya tanada, kamar yadda duk wata doka ta adalci ta tanada, in aka yi wannan da malam, meye matsalar Dr. Ahmad BUK? To yana da matsala babba idan haka ta faru. Shine ne yana da yaƙinin cewa a cikin hadisai idan aka zauna da Malam Abdul, wallahi babu wanda ya isa ya kare hadisan nan, saboda shi masanin su ne, babu wani abu da bai sani ba a game da hadisan nan, saboda ya karanta su tun daga Bukhari har zuwa kan Sunanin Darimi, daga kan Sunan Abi Dawud zuwa Darimin. Ni da ni na amfani wannan karatuttukan kaf ɗinsu har zuwa Muwaɗɗa. To shi kuma duk ya san su. Na san da ya karanta hadisin Haitu ɗan Daudu, cewa nana a annabi akwai ɗan Daudu da yake shiga gidan annabi. Na san da ya karanta wannan hadisin. Na san da ya karanta hadisin cewa namiji ƙato mace ta bashi nono. A lokacin ba zan manta ba, yake ba da misali cewa la'alla a kofi za a tsiyaya ko kaza kaza, haddasa na haddasa na ya wuce. Duk waɗannan abubuwan duka ya karanta su. Kuma duk wanda ya san shi ya san karatunsa, Guntsi fetsar ne. Karatun Dr. Ahmad BUK karatu ne guntsi fetsar, wanda ake ce masa guntsi fetsar. Ba karatu ne ma da ma za a fayyace shi har ka fahimci me ma aka karanta maka ba. A'a, idan ya zama na baka da ido ma a cikin karatu, ba za ka fahimci karatunsa ba, domin shi kawai ja yake, kawai fassarawa yake ya ja, inda barnar ma ba ma za ka san da ita ba, domin ba za a baka damar yin tunani akan matsalar ba, hadisin ma ba za a ɗauko shi a faɗi fiƙihun shi ba, kawai za a fassara shi a wuce. To duk ya san waɗannan sharukan kaf, ya san su, don haka yake tsoron a zauna da malam, ya san waye malam. Ai matsalar ba za ta fita, akwai matsalar da ba za ta fita kawai don an karanta matanin hadisi ba, ya san da haka. Idan aka ce za a tsaya don an karanta matani haka kawai, matsalar ba za ta fito ba, amma za a zo matsayar tambaya da mafahumin zance da yake cikin hadisi. To shi ya san waye malam. Ku koma ku ji arangamar Malam Abdul da profesa a gaban alƙali, wanda shi profesan ba ya karanta hadisin ba ranar da ya fara hadisin, ji aka yi kamar salin alin hadisin yake, ba wata matsala, haka aka ji. Amma lokacin da aka fara masa tambaya fa, sharin da masifar da take ƙarƙashin ma'anar hadisin ba a fitar da ita ba. To ba za su fita ba ne matsalolin sai an tattauna. To shine kuka ji dakta yana maganar kar a sake a tattauna da shi, a bashi yanci ya faɗa, a faɗa ya ce bai yadda ba da hujjar da aka kawo, ya ce wannan ai an ɗaukaka shi kenan, yana da yanci. Ai masa yadda aka yi wa Yusuf Ali, ana tuhumar ka, ma'ana ba shi da yanci. Saboda ƙin Allah har yana ƙara faɗa, ma'ana ba shi da yanci, kar a ba shi yanci, abin da aka lazamta masa a lazamta masa. To wannan fa kenan. To haka nake ƙara haska ƴan uwa, ai ba a yi shekara ɗaya da yin wannan abun ba, barantana mu manta. Wata 8 ta yi kaɗan, wata ta yi kaɗan ta mantar da mu wannan abun wallahi. Shekara 20 ta yi kaɗan ta samu manta wannan abun. To don haka, wanda abu na biyu, kar ‘yan uwa su manta cewa har yau ba mu fita daga cikin wannan takunkumi na sharri da maganganun wannan bawan Allah suka yi far mana ba, barantana mu manta ko mu ce mun yafe magana ta wuce, ba ma fa mu fita ba a ciki miki. To dan meye mutane za su zo su ringa kawo su maganganu? Sharrin da suka samu fa muna cikin shi ne fa ba mu fita ba, kuma har gobe duk abin da muke gani a zahiri, ma'anar haka shine Allah ne ya kawo ƙarshen sharrin, sannan ya rufe musu duk wata ƙofa da suke ganin za su yi amfani da ita, Allah ya toshe ta ba da sa ransu ba, a bisa turmuzar hancinsu, wanda har gobe suna da tunanin inda za su samu wata ƙofar da za su shiga tunan kuma mai da mu cikin yanayin da muke na kunci, wanda a yanzu muke cikin farin ciki su suke cikin kunci, da za su samu wani yanayi ko ya yake su juya abin, mu mu koma cikin yanayin kuncin da da suka samu. Suna nan suna neman wannan hanya. To wai har an kai matsayin da za a ce mun manta, har mu taho muna rikici akan wani mutum wanda alal haƙiƙati